Take so a cikin dukkanin samarinta. Abubuwa shida wadda budurwa ba ta yi wa kowa sai saurayin da take so da gaske har cikin zuciyarta. In har budurwarka tana yi maka waɗannan abubuwan, to alama ce na kai take so da gaske har cikin zuciyarta. In ko ba ta yi maka, to maganar gaskiya abokina, ba kai bane. Domin furta kalmar "ina son ka, ina ƙaunar ka" ƙarya ce da wadda baki zai iya furta ta a kowane lokaci. Amma nunawa ko yin waɗannan abubuwan ba abu bane da baki zai iya yin ƙarya a kansu. Hasali ma tana yin su ne a yayin da take son mutum da gaske har cikin zuciyarta. Na ɗaya, ƙoƙarin yin waɗansu abubuwan domin ta ga ta burge ka, da kuma nunawa kana burge ta ba tare da saka maka damuwa sai ka yi wani abun ba. Na biyu, yin abu kamar ƙaramar yarinya a lokacin da kuke tare da ita. Bincike ya nuna kaso 80 na mata suna abu kamar ƙananan yara a lokacin da suke tare da wanda suke so da gaske har cikin zuciyarsu, komin shekarunta, duk yawan shekarunta. Na uku, nuna ka a wajen ƙawayenta. Wato ba ta jin kunyar nuna ka a ko'ina a matsayin saurayinta, domin wannan babbar alama ce da take nuna tana alfahari da kai. Alfahari kuma so ne, so kuma ƙauna ne. Kuna tare da mu kawo yanzu, don Allah me zai hana ku yi mana subscribing, following da kuma liking yanzu? Mun gode, mun san za ku yi. Na huɗu, gaya maka dukkanin wani sirrinta. Macen da take ƙaunar ka har cikin zuciyarta za ta ringa gaya maka dukkanin wasu abubuwan da yake faruwa da ita. Kamar alal misali irin su abin farin ciki in ya same ta, za ta gaya maka domin ka taya ta, ko abin bakin ciki za ta dinga neman shawara daga gurinka da dai sauransu. Na biyar, girmama ra'ayinka. Macen da take son ka da gaske har cikin zuciyarta za ta ringa girmama ra'ayinka. Duk abin da kake so, to ita ma shi take so. Duk abin da baka so kuma, ita ma shi bata son shi. Na shida kuma na ƙarshe, son sanin abin da ke gudana a cikin rayuwarka, idan da matsala domin ku magance ta tare, da kuma baka goyon baya a dukkan lamuranka. Wannan su ne iya abin da na samo, amma idan akwai wanda ban faɗa ba kuma ka sani, to ka aje mana shi a comment section. Bisalam, sai mun haɗu da ku a cikin bidiyo na gaba.